Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanku da warhaka. Ina muku fatan alkhairi. Ina miƙa saƙon ta'aziyya na ga Malam Bashir da aka kashe mai iyali da yara. Ubangijin Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomansu. Shi kuma Allah ya huci zuciyan shi, Allah ya kawo mai salama, ya sa mai dangana da juriya. Sannan a matsayina ni kuma ta masoyiyar shi wacce nake na tausaya mishi, ni ina ganin nawa gudunmuwa da zan ba da shine idan Allah ya sa ya gana mishi, yana iya neman aure na, amma ni bazawara ce. Bazawara ce, na yi aure, ba ni da 'ya'ya, ban haihu ba. Ina mai miƙa saƙon ta'aziyya a gare shi idan na mishi. Idan na maka, Malam Bashir, ni ba matsi, babu takura, babu tsanantawa, zan aure ka fi sibilillahi, tsakani ga Allah, kuma ba don wani abu, dan na tausaya maka, don kuma ina ganin wannan shine kawai gudunmuwa da zan iya badawa a gare ka ga wanda wannan ibtila'i ya faɗa mishi. Wannan shine gudunmuwa na da zan iya badawa, shine taimakon da zan iya yi na tausaya maka da na yi. Idan na maka, in fito in ka aure ni, mu yi zaman aure, in taya ka wannan jimamin abin da ya faru da kai da ka share maka hawayenka. Su kuma matarka da yaranka, Ubangijin Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, Allah ya kyautata mu ma namu in ta zo, ya sa mu cika da kyau da imani. Don haka, dan Allah yan uwana musulmai, idan kun ga wannan bidiyon nawa, ku taya ni sharing har wannan abin ya cimma Malam Bashir ko wasu yan uwan shi dai magabatan shi. Ni bazawara ce. Idan na maka, ina ɗaya daga cikin manema wacce zan zauna da kai in taya ka share hawayenka. Shine na gudunmuwan da zan iya baka a wannan ibtila'i da ya faru da kai. Sauran kuma Allah ya mana gudunmuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Dan girman Allah, duk wanda ya kalli wannan bidiyon nawa ya mini sharing, ya mini liking, saboda ina so bidiyon nan ya je inda ba ku tunani, kuma ina son sako na ya kai inda nake so ya je. Dan Allah, ba dan ni ba, ba dan halina ba, dan Allah ku mini sharing wannan bidiyon. Zan yi magana ne akan mutumin da aka kashe masa iyalansa, yaransa shida da matarsa, ya kama mutum bakwai. Na ga wasu matanmu na Hausawa sun riƙa fitowa suna cewa su idan zai aure su suna so, idan yana son su zai. Wata irin magana ce wani irin rashin hankali ne da son zuciya da son duniya yake damun ku? Da ganin mutumi damuwa da take damun sa ma ko sati bata yi ba, kun zo kuna tallata muku kanku, kuna tallata masa kanku. Wani irin abu ne? Wata iriyar rayuwa ce wannan? Saboda kun ga an biya mishi hajji, an ba shi kuɗi, ana kan tara masa kuɗi, saboda san duniya da san abin duniya, ku ba ma damuwar da take damun sa ba ne a gaban ku, ba matsalar da take ciki ba ne ba, wa ku taya shi da addu'a Allah ya kawo masa mafita ba, sai dai ku zo ku tallata muku kan ku tallata masa kanku. Wata iriyar rayuwa ce wannan? Wani irin ƙarshen zamani muka zo a wannan rayuwar? Ƙararra san duniya, ku fito kuna nuna san duniya ƙarara. Wallahi, wallahi, na rantse da girman Allah, matan mu na Hausawa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yanzu akalla ba ƙasar ba, da a ce ibtila'in nan bata faɗa wa mutumin nan ba, ya zo a cikin waɗanda suke masa tallan kan ya fito ya ce yana son wata guda ɗaya, sai ta ce mai bi ma bai kai ta zaman aure da shi ba. Amma da gani ta ga ana tara mai dukiya, ta ga mutumin yana nema ya je matakin da bata taɓa tunanin zai je ba, ta zo tana tallata mishi kai, wai in zai aure ta, ita za ta yi zaman aure da shi. An gaya muku zaman aure wasa ne, ko kuma daga ganin mutum ake gane cewa za a yi zaman lafiya da shi? Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan ƙaunarsa kuke, ku taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya kawo masa mafita. Ba ku zo ku tun al'amari yana cikin zafinsa ba, da wanne zai ji a zo yana fama da tension da tashin hankali da damuwa, depression yana neman kama shi, ku zo kuna nema ku ɗora mishi wata masifar. Shi yanzu me wata mace ce za ta burge shi a gidan duniyan nan? Wani abu ne zai sa shi nishaɗi? Ai dai kawai ku taya shi da addu'a. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ni dai gaskiya na faɗa ta.